Zuciya wata ƙofa ce wanda ke sa a yi dace, ta so kuma a makance, ba makanta na ido ba. Ni bawa ne, na makance kan wata ƙwaya wanda ƙirji aka sanya a jiki ta tara magoya, bata bar rai ya wuce ba. Na makance kan wata ƙwaya wanda ƙirji aka sanya a jiki ta tara magoya, bata bar rai ya wuce ba. Ni bawa ne. Girman ta bai fudugowa da ido ba a ganewa, tamkar babu cewa, amma ita ce babba. Ni bawa ne. Mulki take ko ta ina, na jiki da rai a sanina, duk inda na yi sai a tsugunna, ana gaisuwa da mara. Ni bawa ne. Kuma ina wa yana ikonta, yadda ta ce zana riƙe ta, biyayya tana a ƙasanta, babu saman tana na anata. Ni bawa ne. Na sallama mata kai na amini, a zuciya take ta taba, har kuka take kuma sani, da idanu ba zan ɓoye. Abinda za ta ci ni ke nema, dan ta girma kar ta yi rawa, in fita nema ko zan saba, dan nan ba ta ba na riƙewa. Wani sa'in in ƙoƙarta in nema ina a kiwonta, ta yi kyau har ba in gane ta, daɗi gare ni ba zai ɓoye ba. Rauni ya zo ya hana ni fita na nemo ta daina kula ni, ta yi kamar ma za ta sake ni, in ji kamar ba a ni ne ba. Damuwa ta damuna a makota ana shaida inda nake a cikin aikina da ƙoƙari ba sa gane ba. Ga tunani ya cika kaina, yadda take a da na tunana da yanzu na haɗa a ma'auna, cikin su wanne zai zama babba? Na da ne akwai aiki ja, tun da farin ya ɓaci da manja, dole na wanke kar a gadanta na al'amar bai sauya ba. Aikin dole a san aiki ne, mai so dole ya san bawa ne, yanci shi kare mutuncin sanne, dole na furta ba zan ɓoye ba. Wallahi annabi ni bawa ne, wallahi annabi ni bawa ne, wallahi annabi ni bawa ne, eh, bawan takalmi. Wallahi annabi ni bawa ne, eh, bawan rawaninka. Wallahi annabi ni bawa ne, eh, bawan sandarka. Wallahi annabi ni bawa ne, eh, bawan Wallahi annabi ni bawa ne, bawan gashinka. Wallahi annabi ni bawa ne, bawan jakarka. Wallahi annabi ni bawa ne, bawan dokinka. Wallahi annabi ni bawa ne, bawan fadarinka. Wallahi annabi ni bawa ne, bawan ku ne kuma mai zunubi ne. Na san ni dan soyayya ne, banda komai bana hakan ba. Ko ina ni bawa ne, ko ina ni bawa ne, ko ina ni bawa ne, ko ina kai ni bawa ne, ko ina tuta na tashi, ko ina ni bawa ne, ko ina ni bawa ne. Kai ne sarki, ni bawa ne, kai ne sarki, ni bawa ne. Alfarmar ka ba za ta gushewa, alfarmar ba za mu rasa ba, alfarmar ka ba za mu rasa ba, rahamar ka ba za mu rasa ba, ni'imar ka ba za mu rasa ba. Shugaba, alfarma muke so, shugaba, yardar ku muke so, shugaba, yardar ku muke so, shugaba, birnin ku muna so, shugaba, birnin ku muna so, shugaba, dokin ku muna so, shugaba, jakin ka muna so, shugaba, fadarin ka muna so, shugaba, gashin ku muna so, shugaba, ahalin ku muna so, shugaba, masoyan ku muna so, shugaba, aikin ku muna so, shugaba, lamarin ku muna so, shugaba, begen ku muke yi, shugaba, ƙaunar ku muke yi, shugaba, ƙaunar ku muke yi, shugaba, neman ku muke yi, shugaba, neman ku muke yi. Mun sha ku da ku ƙwarai, kun kama zuciya. Sandar ya kasance cikin jiki, rayuwa sa'in ga ta mallaki wata baya zuci ta bawaki ba ta jin komai ba na ta. Mun sha ku da kushbarai, rayuwar ta rayu da zuciya, bayar na ta bi ta kewaya, jasadina duk ta zagaya, motsi na sadu ba ta bar shi ba. Hankali ya gane hankali ta cikinta da ta yi masa tozali, mai gudu ya tunano dandali, shi tunanin na akuya sa gaba, ji da jinku ya tashi cikin sadu, shi ya ƙara zugo sai ya daɗu, ko da yaushe yana jin kun hannu, haɗuwar na sa masa ci gaba. Amuraji na cikin zuciya tun a sa'i ya sha ban wuya, ana kan ɗaura dai in biya, in kwanta kuma ban ganka ba, in daule ta abi dan yabo du dalilin ko zan sallabo. Lokacin ka ina wasan tabo, shekaru na ba su wuce 10 ba. Ga fefa ga alƙalami nake ɗauka kuma ba ilimi, yaro nake kuma ɗan ƙarami, ba san me zan ce maka ba. Na fara babu abun faɗe shi, amma ƙauna a nan naɗe ruyin haka nan kuma zan daɗe, ban sa kowa a cikin gaba, sai dai labaran zuciya nake ɗauka kuma in bibiya, inda duk ta kasance tun jiya har yau na kafartawa ba tun a yara ya aka ba ni nish damuwa ta kai ne magani na fada kai na ga yin tuni in ya banke sabon ci ta ba. Lokacin tsoro na sa na ci fargabar rera awa dan a ci, sai na keɓe ɗaki don gwaji na ta kuka don jin shugaba. Shi na ke tamkar aka za aka zo in gadarto har kai mun gizo, ga idona na yi mini hazo, har yau ashe na gama gankawa. In jiki na zuba ta mulkarwa, na zuba wa aka idan motsuwa, na ruwi har na ji shakuwa, ga kishin kewa a bai barwa, kishin ya kama makogaro ya bushe bai samun tsaro, ga ruwan ya zo a biya taro.
Bai bar shi ya sauka cikin sama. Zunubai ne sun haɗu sun cika, kuma ba aiki da na bincika wanda na yi sa in san warraka a kai da ke kallo ban ganni ba. Zuciya ta sha'aku da kuwarai, jasadi shi daga ana akan sarai, ya saba ya ɗauko garai, ba a kallo na ba a ci kuma. Ya Rasulallah, ya da ku ce ka ce da daren gaya a wuce ce a cikin ƙauna ta kuyan mace, ba ya san komai ba na aku ba, da abin da na so in ba ni shi, da Allah ma yana ci da shi, san su ba da ma na riga da shi, in ga ko sutura ba a fi mu ba. Ya Rasulallah, yi kusan da mu, ya Rasulallah, yi kuso ga mu, ya Rasulallah, kula da mu, har mu motsa ba da sanin kowa. Mun sha'aku da kubarai, mun sha'aku da kubarai, mun sha'aku da sobarai. Kun kama zuciya, kun ratsa zuciya, kun wadata zuciya, kun tsarkake zuciya. Ma'aikin Allah, ban ga gwani ba ku. Ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, mai girma ma'aikin Allah, ban ga gwani ba ku. Ya ma'aikin Allah. Na maka sallama soyayya a madin zuci ta abinsu, ya banka ta ada ta tara harshe ya ajiye a kwaso, furtawa yake da yaƙini kaji ya banga a raka so ya da mu. Ma'aikin Allah, mursuna muna a tura. Ya ma'aikin Allah, aiki ne ka ba ni na ɗauka, in ka nufa a zan tsira, tsoro na taɓa ana hakika, ba na so ka mun tazara, sarkin kai yana amin yawo, shi yasa yau na ke ƙara na kaina ni da sanda na ɗauka, na kawo kumun duba, a duba mu ma'aikin Allah. Rauni yayyawa a gare ni, ya biya yi min nauyi, yanda Abubakar suka furta, ni ma na ta na yi amsar da ka ba su ce ta taro ni, sai ta saka ni jin sanyi. Mukami ne da kai aka ɗaura, babu wani ka ba kai ba sai kai ɗaya. Ya ma'aikin Allah, yanda Abubakar suka furta, ya ladabin muke rauni sanda muke gidan ma'adaki, ya sa zuci ƙaulani, wai da gaske kake muka ɗauka, kuma rabu shaidani saka faɗa waransu ya huta, ba laifi suka yi ba. Ya ma'aikin Allah, inda ladabi ya sauta jikinku sa'ilin da ba ku gabana, irin yadda duk kuka saba lokacin da kuke kallona, to malakai ma za fa ku gansu cikin dare ko kuwa rana, sai na bayyana aikai ne mai matsayin gaba a to, mai matsayin gaba a to, mai matsayin gaba a to ba. Aha, ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, fito da lafiya, ya ma'aikin Allah, shigar ka lafiya, ma'aikin Allah, namijin Ubangiji, ma'aikin Allah, kai kaɗai gayya, ma'aikin Allah, a Tabuka kai kaɗai gayya, ma'aikin Allah, namiji uban maza, ma'aikin Allah, namiji gaban maza, ma'aikin Allah, mai ƙarfi uban masu ƙarfi, Annabi Muhammadu. Ya ma'aikin Allah, Annabi, ya ma'aikin Allah, Ya kaji shi a Tabuka, ma'aikin Allah. Bala'i ya kai bala'i, ma'aikin Allah. Sahabbai duk suka dawo baya, eh, sun dawo bayan namiji. Ai shi kaɗai ne namiji, ko aladidi ne. Eh, Sayyidina Ali ya ce in bala'i ya kai bala'i, mu ake kallo jarumai, amma sai dai ka gan mu a bayan Annabi Muhammadu. Eh, sun dawo baya, shi ko baya juyawa, baya waje waje sai me mutuwa. Eh, ya kaga yadda yake tafiya a kan taguwarsa, yana tunkarar annan, yana mai ana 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 ana, ya fada ana ana Muhammadu ibn Abdul Mudallabi, la ilaha illallah.
Salamu alaika ya kurwatul wusuka, ka zana sun kasa wucewa, kai ko ka zana, la ilaha illallah. Wa gaban ka wa bayan ka ba Allah ba. Tafi lafiya ya Ahmadu, ya Ahmadu, ka sha shi kisan Allah ne, in ka kace su ko a lahira su mutu wallahi. Sallallahu alaihi.
Bayan yana ana fa, ya ce ana, ya sauka akan taguwa, ya ce kai, yaƙin ba akan taguwa za a yi ba. Ya ɗibi ƙasa ya watsa, da ya watsa sai me, sai me, sai me, sai ga Allah yana kirari, yana me, yana me, yana me, yana gaisuwa. Ya ce me, ya ce me, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ai Muhammadu ba kai kai jifan ba, ni ne na yi, kuma zahiri kai aka gani, Annabi Muhammadu.
Salamun lahi alaika ya sadauki uban sadaukai. Assalatu wassalamu alaika. Kai ya ina ya aunainu yana dannawa, albadarin yana dannawa, yana yaƙi amma yana kirari, yana gani nan, yana ana Muhammadu la kazib, ana bin Abdul Mudallabi. Anan ne aka yi wa ma ramaita ziramaita walakin Allah rama. Assalatu wassalamu alaika ya sadaukin da in ya tsaya.
Salamun lahi alaika ranar da ka zai fita Makka. Salamun lahi alaika. Kai kadai ne na ranar. Salamun lahi alaika ya sarki mai Khalid bin Walid. Salamun lahi alaika.
Kai ne dai kake ji Allah yanzu da an jima ba rauni, yanda kan ji shi yanzu a auna, da an jima a sa a ma'auni, za a ga an jima a sa ɗauka. Da sha'anin ka ba shaidani baya zuwa bare ya kusanta, inda ka sauka ari ya yi duba wane shi. Kai, in ka gan shi ya zo to shirya ce ta kawo sa wallahi. Kai, ido ba mudu ba, ya san kima, ya san kima, ya san wanda ya san shi, ya san wanda ya san shi. Ba zai zo ba saboda ya san iya zuwa shirya zai samu, shi kuma ba ita yake buƙata ba. Gwanin nutsuwa, gwani a ibada, iya bin Rabu sai kai. In ka tsaya tsayawar sallah talabula ba a hana kai da kai a ci wai za a bi ka a kare har a idar a tare da kai baiwa ko da a misali. Na ji sahabi bai kai ba ya gaza, wa ya iya bin Allah banda manzon Allah? Ai ba sahabi ba, annaba ba za su iya ba, ba za su iya ba. Baka ji me Allah ya ce masa ba? Ya ce ya turo Jibrilu, aka ce masa me? If almashi ita fa innaka mansur.
Zauna ka huta kawai ya Rasulullahi, ai ba mu yi ka dan ka wahala ba. Amma daga nan aikin ya soma. Shugaba kafarsa kumbura take yi idan yana bautar Allah, amma ba rauni ba ne ya sa ta kumburin, a'a, saboda irin tunaninmu ne a nuna ma, a irin tunaninmu za mu gane irin aikin. Sai aka nuna ma ai a sama akwai ƙa'imuna, akwai raki'una, akwai sajiduna. Ƙa'imuna tun da suka tsaya ba su yi ruku'u ba, raki'una tun da suka yi ruku'u ba su yi sujjada ba, sajiduna tun da suka yi sujjada ba su ɗago ba. Su ba su gaji ba, annabi ne zai gaji, almajiransa ne ba. Eh, kai ke ci ka sha daga Allah, ba na gani idanu ba, zuciyar ka ce ta wadata da rabin shi take duba. Ka kan kwana ka tashi ka koma, baka ci ko cikin hannu ba, hakan bai sa ka kuma karabe. Yanzu ba za ta bugo ba. Wa ya gaya ma abinci yana canja manza Allah? Ya isa. Mu ne za a ce mana ka je ka ci kwai, ka ci kifi, ka sha madara, za ka yi kiba, ka yi bulbul. Shi kuma ko ya ci ko bai ci ba sai ya canja, duk sakan sai ya canja. Eh, shi wanka baya canja shi, cin abinci baya canja shi. Ko ya yi wanka ko bai yi wanka ba, ko ya ci abinci ko bai ba, sai ya yi kyau. To in faɗa maka mana, ya kwana 4 bai yi wanka ba, ya fito daga kogon Hira, amma kuma ya fi lokacin da ya shiga kyau. To ya yake? Irinmu ne wannan? Muhammadu basharun huwa laisa kalbashar. Duk wanda ya ce annabi irinsa ne ubansa.
Salamun lahi alaika ya mai daban-daban. Ina sallama a gare ka ya mai ɗabi'a irin ta Allahnsa. Mai ɗabi'ar Allah tausayi ne, rama ce, gafara ce ta Muhammadin Rasulullahi.
Babu kala, ba wani nauyi na abinci mai matsayi da zai sa in ka ci shi ka canja yadda yake yi wa bayi. Baka ci a da in ya daɗe ka, sai dai shi ma ya hau layi na albarka ta jikin ka ya samu, bai isa ya canza komai ba. Ai abincin da annabi ya ci ya fi duk wani abinci daraja a duniya, ba abinci ba ma, ya fi duk halittar Allah daraja. Saboda me? Taɓa jikin manzo Allah. To saboda ya samu wannan darajar ne, amma ba dan annabi ya ci ya ƙoshi ba, a'a. Kai cikinka bai jin yunwa, bare cikin ka yayi rauni. Wata ran sahabai suna fasa dutse, taurin nasa yayi tsanani, sun da ka sun da ka ya ƙi ya tsage duka ɗai kamai. A wani sa'in aka ce uku ko sa'in baka ci komai ba, bai ci komai ba. Aka ce kuma aka fitar da bishara uku ko makullin fasha, sai me ba duka ukun nan Kisra, sai me na manta. Yadda Imam Ali ya furta wannan mu'ujiza ta yi, sai shugaba ya ce masa a'a, ba mu'jiza ba ce fa na yi, sallar ƙarfin mu ne na jikinmu ya sa taurinsa ya yi sanyi. Lallai mu gwanin mu gwani ne, ta ko ina muka duba.
Salamun lahi alaika ya gwani na cikin Allahu. Salamun lahi alaika ya gwani.
Albarkarka ta fi wadata, wadata rayuwar bayi. In ka saka wa kai hannunka ya wuce ɗaukaka a matsayi, ko abinci ka sa hannunka ka dafa, zai ciyar da duk layi na duniya da abin da ta kunsa. Ban cire ko kiyashi ba, ko da gurasa ɗaya ce Annabi Muhammadu ya taɓa ta da niyyar ciyar da duniya, sai an ciyar da duniya gaba ɗaya. Ai ba irin Annabi Suleimani ba ne, a'a, ba irinsa ba ne, daban ne. Ba ku tuna ba ne? Ko in tuna muku yanda aka yi da Annabi Suleimanu?
Ya ce zai ciyar da duniya gaba ɗaya na me? Na yini ɗaya. Aka zo aka yi abinci, aka tara abinci, za a ciyar da duniya na yini ɗaya. Me ya faru? Sai wata kifi ta fito daga cikin ruwa ta haɗiye abincin nan. Sai ta ce wa Allah ta gode wa Allah ta samu na rana sora na dare. Wannan duka abincin da aka tara, ana ci abincin nan da aka tara duka gaba ɗaya don a ciyar da mutanen duniya gaba ɗaya, shine kifi ko macijiya ne ko kifi ne ya fito daga cikin ruwa ya haɗiye wannan abincin gaba ɗaya. Ya ce kuma ya gode wa Allah da ya ci na rana sora na dare. Kullum duk ranar duniya Allah irin wannan abincin yake ba wannan kifin duk rana, ya kuma ba shi irinsa da daddare. Sai Annabi Suleimani ya ce me? Na tuba, ba zan iya ba. Ya aka yi da manzan Allah? Ya aka yi da namu? Ya aka yi da namu gwanin? Ran da Sayyidina Jabir ya ce, ya Rasulullahi, a zo a je gida, na haɗa wata 'yan liyafa. Tasa ce fa, abincin bai wuce cin na mutum biyu ba. Aka tafi, aka je, matar gida ta ji kururuwar mutane. Kuma bayan Sayyidina Jabir ya gaya mata cewa annabi zan je in kawo ya ci abinci, abincin gidan baya. Ta ji kururuwa, hankalinta ya tashi. To ya zami kenan? Ya zami? Ba a jin kunya da manzo Allah, ina ba a faɗuwa. Ana zuwa aka fito da wannan abinci da wata 'yan ƙaramar akuya da aka yanka. Manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, sai da kowa ya ci ya ƙoshi, kuma abincin ya ragu wa gidan. Sannan akuyar da aka ci, Annabi Muhammad ya ce a tara, a tara, ya ce a tara ƙasusuwan. Ana tarawa, ya taba, yana tabawa, ya tashi akuya. Alkaliku.
Ai ba ya tayar da yaran Sayyidina Jabir da ɗaya ya ce zo na gwada wayan da baba ya yi da akuyar ya yanke mamansu ta ɗayan ya waɗa wuta ta shiga ta ce a yau shaidan kuma ta nan da ka zo manzon Allah zai zo ya
Annabi mutu, ya annabi mutu. Haka kaskantaccen bawa ne mai rauni, wanda duk ya lulluɓe ni ya ɓoye, banda abin da za a kalla a kula, ko a fagen yaban ka ni ban ko an yabi rayuwa ɗabi'ar ku a fili.
Da idan zahiri da yaggan ku jamili, ka zauna ka saurare su karimi, har kyauta kai da bargonka na duba.
Har can mumbarin ka ka sanya mawaƙi, ya maka baituka a nan kai masali. Ni kuwa ban a can makoda a mafarki, ban yi gaban idan da ya ga sahabbai. Annaba abuwar ka na ke ne, annabi tallafin ka na ke ne, annabi dan Allah kai mun alfarma, na zo Madina na koma ba su ɗaya, mu zo Madina mu koma ba su biyu, mu zo Madina mu koma ba su ɗari ba. Annabi cewa na damuna, annabi cewa tana damuna, annabi kunci yana damuna, annabi damuwa tana damuna. Ayaye ayaye du ku yaye du ku yaye du. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallimin taslima. Wannan maulidi da aka yi,